To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ina muku fatan alkhairi. Kuma lalle wannan tambaya da kai mai girma, to kai tsaye za mu shiga ciki. Kamar yadda ka faɗa, Ramadan tun daga farkonsa har ƙarshensa duka gafara ce, afuwa ce, rahma ce. To amma me annabi ya nuna mana? Wasu ibadodi keɓantattu wanda za mu kama su mu riƙe mu rabauta. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule mana a cikin hadisi. Tunda ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban, to ya gama magana. Duk wanda Ramadana ya zo yana mai imani kuma yana mai wasu ayyuka da kwaɗayin samun lada a gurin Allah, to zai zama ya je wa Allah, Allah ya gafarta mishi zanuban shi baki ɗaya.
Allahu akbar.
So abin da ya kamata mu duba kafin mu shiga kai tsaye me ya kamata ka aikata, wanne ibadodi ya kamata ka yi riko da su, ina ga yana da kyau mu ɗau wani hadisi ɗaya ko biyu don mu ƙara tabbatarwa da zuciya ta tuna fa lallai tana cikin Ramadan.
Allahu akbar.
Akar makalla, har yanzu akwai wanda zuciyarsu bata dawo ba. Ramadana ya zo amma zuciyarsu bata dawo ba.
Allahu akbar.
Akar makalla, har yanzu kana wuce samari a majalisa suna hira awa 3, awa 4.
Hirar banza da
Hirar banza har yanzu. To kaga Ramadana ya zo amma ba su dawo ba. Su ba su dawo ba, zuciyoyinsu ba su dawo ba. To lallai sai mun koma mun tuna wa zuciya haƙiƙar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaita mana cikin Ramadan. An samu hadisi daga Abi Huraira, kuma hadisi ingantacce, Imamun Nasa'i ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan Ramadana ya zo, yubashshir ashabahu, sai ya ringa wa sahabbansa bushara cewa watan alkhairi ya zo, watan albarka ya zo, Allah yana buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin wuta, don haka ku tsaya ku yi ibada.
Allahu akbar.
Yana kuɗaitar da sahabbansa.
Allahu
Mu kalli yadda sahabbai suke tsayuwa kan aiki, malam.
Allahu
Amma in Ramadana ya zo, annabi yana ƙara jawo su, yana ƙara jawo su don ya ƙara tabbatar musu da wani babban abu ne ya shigo. So don haka lallai zuciya ta fahimci cewa Ramadan wani lokaci ne da bai kamata mutum ya wasa da shi ba. Saboda wani lokaci ne da in ya riga ya tafi, to wata garaɓasa, wata rahma ta riga ta tafi kuma ba za ta dawo ba. Ba lallai shekara mai zuwa a yi da kai. Akwai wanda da yawa mun yi da su a bara, yanzu babu su. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara faɗa mana cikin hadisin Ibn Mas'ud, Ibn Khuzaima ya fitar da shi, Haithami cikin Majma'uz Zawaid, cewa idan Ramadana ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce musu, haƙiƙa Ramadana ya zo, da kun san abin da yake cikin Ramadana, latamannat ummati an yakuna Ramadana sana.
Allahu
Da al'umma ta taso gaba ɗaya shekarar ma ya zama Ramadana ne.